Za ku iya bincika link ɗin na Roqqu ɗin a ƙasan description cikin wannan bidiyo da kuke kallo. Ku duba a ƙasa, ku ɗan taɓa yadda muka saba nuna muku, za ku ga link ɗin ya bayyana, sai ku taɓa ku je ku yi rajista. Sai wannan shi kuma, wannan ko da baka danna link ba, za ka iya zuwa Play Store ka yi searching Raven. Misali, ka shiga cikin Play Store kawai ka rubuta Raven. Kamar yadda kuke gani, za ka rubuta Raven. Da ka rubuta Raven app zai bayyana ma kamar haka. Za ka duba alamun shi, za ka gan shi kamar haka. Mai alamun tsuntsu, za ka ga Raven the Peoples haka za ka ga shi. Wannan ya ma ci update yanzu a gurinmu. Shi kuma sai ka duba ka gani mutum nawa ne suka yi downloading ɗin shi, domin kada ka ɗauko wanda ba shi ba. Idan ka duba za ka ga kusan mutum 100,000 da ‘yan kai da ƙari suka yi downloading ɗin wannan application. Za ka duba ga alamomin shi, hoton tsuntsu ne da shi, shine kawai kalar haka. Sai ka sauke. Wannan shine Raven. Fatar kowa ya fahimta. To yanzu muna so mu yi rajista da Raven. Ya za ka yi? Kamar yadda kuke gani, wannan na nuna link ne. Idan ma na zo ciki ka taɓa link ɗin, kawai zai je da kai Play Store ne kamar yadda kuke gani. Zai kai ka Play Store domin ka yi downloading application ɗin. Kamar yadda kuke gani, mu already muna da app ɗin. Gashi ya zo da mu nan. Bayan ka yi downloading application ta Play Store, yanzu bari mu nuna muku. Idan ka yi downloading ɗin shi a Play Store kamar nan haka da kake gani. Idan ka yi downloading ɗin shi, yana gama downloading zai buɗe maka, sai ka danna open ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kana dannawa za ka yi rajista da Raven. Yadda ake rajista da Raven ɗin nan, shi zai taimaka ma 'yan crypto sosai wurin ka sai coins ba tare da ka tura wani kuɗi ya sai maka ya turo maka ba. Wannan charges ɗin na sa coins ɗinka bai yi wata daraja ba. Ka tura ₦1,000 an turo maka na 700. Ka tura ₦1,000 an turo maka na 500. Amma idan ka siya da kanka, za ka ga darajar shi da yawan shi da afkin shi. Kamar yadda muke gani a yanzu, muna so mu yi rajista da Raven. Gashi nan, wannan shine fuska na farko da zai buɗe maka. Sai kawai ka danna get start ɗin nan, gashi nan a nan gurin. Kamar yadda muke gani. Gashi nan a ƙasa get started, sai ka danna shi, wannan alaman da muke gani. Kana dannawa zai nuno ma feji kamar haka. Wannan ba ruwanka da su. Kawai idan ka zo rajista, ga alama da zan nuna nan a ƙasa. Kawai sai ka taɓa wannan alama kamar yadda kuke gani. Ka danna wannan don't have an account, create now, create one, sai ka danna shi. Kana danna gurin zai sake bayyana ma da sabon feji kamar haka, kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka saka number wayanka a nan. Ka sa password kamar yadda muka ba da alama password, strong password shi ma irin wanda ka yi creating a Roqqu. Shi ne za ka sa a nan, ka maimaita abinka a nan, sannan ka danna create. Yanzu za mu fara domin ku gani. Kamar yadda kuke gani, sai ka saka number wayanka. Sai mu sa number wayanmu. Gashi bayan ka sa number wayanka, sai ka sa password irin wanda muka nuna ɗazu, wato strong password. Strong password da muke nufi, za ka zo ka duba shi kamar yadda muka nuna alama kamar haka, yadda kuke gani. Wannan shine wanda muka nuna alama password ɗinka ya kasance mai tsauri kamar haka, Usman@@1234 da dai sauransu. Dole ka sa irin wannan capital letter farko da sauransu. Yanzu za mu je mu saka password ɗinmu mai kyau, mai tsaro. Bayan ka saka password ɗinka, ka tabbatar komai ya yi daidai, sai ka zo ka danna create my account kamar yadda kuke gani. Idan ka danna, za su tura maka saƙo ta number wayanka domin ka yi verifying kamar yadda muke gani shi ma. Za su tura maka saƙo domin su tabbatar number ka ya yi daidai. Nambobi za su tura maka guda shida ta number wayanka, sai ka kwafi wannan nambobin, sai ka zo ka saka su a nan. Kana saka wannan nambobin a nan, za su je gaba da kai misali. Kamar yadda kuke gani, sai ka zo nambobin da suka tura maka ta message, sai ka rubuta su kamar haka. Sun turo mana nambobin, sai ka rubuta. Bayan ka sa nambobin, sai ka danna continue. Kana danna continue, za su ce ka rubuta sunanka kamar yadda kuke gani.
First name ɗinka da last name ɗinka, sunan babanka, ka zaɓi username, ka sa email ɗinka. Sannan za ka ga in dai link ka danna, ka danna wannan link ne, za ka ga sunan wanda ya gayyato ka. Za ka gan shi Bangis Kebbi. Idan ma har application ka sauke, idan ka zo register za su tambaye ka referral username or phone number. Ga shi nan a wurin nan. Idan ma wani ne ya gayyato ka, sai ka sa username nashi ko kuma number wayan shi. To username dai shine, in dai na referral ne, shine Bangis Kebbi. Babu space, za ka rubuta Bangis Kebbi ba tare da space ba. Shine wannan Bangis Kebbi ba tare da space ba. To kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka sa sunanka Usman, ka zo ka sa sunan babanka Abubakar. Sai ka haɗa username. Username kuma shi kai ra'ayinka ne, irin sunan da ake maka na wasa wanda kake ra'ayi haka. Irin kun gani Abubakar, sai kuma an sani an fi suna da Bangis Kebbi. To kamar shi ma wannan sai ya sa sunan da aka fi sanin shi na wasa haka, a ce Usman, afwan, Usman shi ma Kebbi haka 01, kun gani? Sai ya sa email ɗin shi wanda yake daidai. Za mu saka email ɗin. Kamun mu saka email ɗin, za ku duba ga farko dole sai ka ɗauki hoto, kuma hoto suke so ka ɗauka selfie. Kawai za ka tara fuskanka. Kun gane? Za ka tara fuskanka don ba za su bari ka ɗauko cikin wayanka ba. Yanzu za mu danna wurin domin kada mu wuce ba ku ga wannan ba. Kamar yadda kuke gani, in set up a ce za su bar mu mu je gallery mu ɗauko, za mu danna gallery ɗin nan, ba za su bari ba. Kun gani? Sun ce mana kawai dai sai dai ka selecting ɗin shi. Za ka ɗauke shi ne amma ba za ka yi adding ɗin shi ba. Kawai za ka danna kyamara ne sai ka ɗauki hoto kai tsaye kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu danna cewa za mu ɗauki hoto. Kana dannawa sai ka zaɓi alaman kyamara. Shi ne za su ɗauki hoto kai tsaye yanzu. Kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka tara fuskanka, ko kuma in ma wani ne kake wa sai ya tara fuskan shi sai ka ɗauke shi. Idan kuma selfie za ka ɗauka, ga kyamara na gaba nan, sai ka zo ka taɓa wannan kyamara ɗin da kake gani. Idan ka taɓa zai baka dama ka yi selfie. Kana ɗaukar hoton once da ka ɗauka yayi, su ba su da matsala ba, sai ka yi wani kwana-kwana ba, kawai dai ka ɗau hoto. Kana ɗauka, idan ma ta baya ne hoton, za ka ga ya zauna lafiya ƙalau. So kamar yadda kuke gani yanzu, ba ni ba ne zan yi. Wannan za ka sa hoton shi. Dole sai ka sa wannan hoton sannan za ka tsallake wannan wurin da kuke gani. Sai ka saka hoto. To ta za ka sa? Sai in ka sa hoton sannan za ka wuce wannan wurin. To yanzu mu ɗauka mun sa hoto, sai mu zo mu saka email ɗin namu. Kamar yadda kuke gani, da ka ɗora hotonka za ka ga yayi kamar haka. Yanzu gashi bayan mun saka hoton, sai mu zo mu danna wannan process. Abu na ƙarshe kamar yadda na faɗa a ɗazu shine wannan referral. Bangis Kebbi babu space. To bayan ka riga ka kammala, sai ka zo ka danna wannan gurin. Kana danna wannan process ɗin zai wuce da kai step na gaba. Kamar yadda muke gani. Shi ma yana ƙara searching ɗin shi, zai ce maka set up PIN. Ka saita wannan security irin wanda ka yi wancan na Roqqu ɗinka guda shida. Shi ma yana da tsaro. Idan za ka tura kuɗi, shi wannan harkan kuɗi ne ba harkan coins ba. Wannan Raven da kuke gani kawai ma'amalan kuɗi ne ba na coins ba. Kamar yanzu idan za ka cire miliyan 5, miliyan nawa ko dubu nawa ko 500 daga Roqqu ɗinka ka turo su zuwa nan Raven, za su shigo. Idan sun shigo nan kuma shi kenan, kuɗinka sun shigo account ɗinka na bankinka. Saboda nan ma za su baka account number. Kamar yadda muke gani yanzu. Sai ka zaɓi nambobi shida waɗanda ba za ka manta ba, ka sa ka maimaita. Kamar inda muke gani yanzu, misali ne zan ba da. Ka sa waɗanda kake so nambobi shida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ka maimaita 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kun gani? Sai ka danna create. Kai ka sa ra'ayinka ba irin yadda na sa ba. Bayan ka riga ka buɗe, zai zo da kai nan wurin. Idan ya zo da kai nan, ya za ka yi verifying? Ta yaya za ka yi verifying na wannan domin ka fara amfani da shi? Na farko ga alama nan. Wannan wurin da kuka ga add money, za ka iya bi ta gefen add money, zai baka dama ka yi verifying account ɗinka. Sai mu taɓa add money. Kana taɓa add money sai ka taɓa bank transfer. Kana taɓa bank transfer zai ce maka ka sa NIN number naka, gashi nan, verify your NIN number. Gashi nan. Kawai sai ka danna OK. Kana danna OK za ka sa NIN number naka a nan. Da ka sa NIN number naka ka yi process. Wannan ba sai ka sa ba in dai NIN number naka yayi daidai.
Ba sai ka yi uploading wani hoton ID card naka ba, ba sai ka yi ba. In dai NIN number naka kana sa ta, in dai an tabbatar cewa sunanka ya yi daidai da sunan da ka yi creating wannan Raven ɗin, kuma su suna bincika sa ga sunanka ya yi match, ya yi daidai, to shi kenan, sunan da yake NIN number da national ID card ɗinka da number wayanka. In ka tabbata ya daidai, za ka sa ka wuce wannan, kamar yanzu yadda misali muke badawa a nan. Saboda kun san ina da number wayan shi da NIN number baya kusa da ni, bare mu wuce wannan. Bayan ka sa, yanzu za mu je, in ba ta nan ka bi ba, za ka zo ta wannan kuma wurin. Gashi da zan nuna yanzu. Ku yi haƙuri. Ga alamun setting nan shi ma za ku ga more, an rubuta more, gashi nan wurin nan. Wurin da nake alama haka an rubuta more, sai ka taɓa shi. Kana taɓa more ɗin nan, za ka ga shi ma yana da verification ɗin shi. Ga guri nan. Identity verification, sai ka taɓa shi. Nan ne gurin da za ka yi verify. Kun ga abubuwan da baka yi ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To guda nawa ne masu muhimmanci? Duka guda huɗu ne za ka yi cikin wannan. Sorry, guda uku. Guda uku ne za ka yi, ka riga ka gama. Kun ga na farko wannan ba sai ka yi ba, wannan sai ka yi, wannan sai ka yi, wannan sai ka yi. Wannan ba sai ka yi ba, ba ruwanka da shi. Wa'annan da na nuna su ne masu muhimmancin da za ka yi. Da ka yi su ka riga ka ƙare. Ta yaya za ka yi su? Idan ka taɓa nan za su buƙaci ka sa musu BVN number naka. Da ka sa an wuce wurin. Wannan shi ma haka. Idan ka zo ba sai ka yi wannan ba, idan har ka sa na farko kamar yadda na nuna muku. Na cewa idan ka sa NIN number ɗinka, idan ka sa wannan NIN number naka, to ba a buƙatar ka zo nan. Ba a buƙatar ka zo wajen ID card. Kun gane? Duka dai masu muhimmanci ma zan ce muku biyu ne. Idan ka yi wannan, su za su ba da wannan da wannan. Wannan biyu za su ba da guda biyu, za su ba da guda uku, za su taimaki uku. To wannan shine abubuwan da za ku yi. Bayan ka riga ka sa wa'innan abubuwan da na nuna, za su turo muku saƙo. Sai ka dawo nan wurin da kuke gani, home ɗinka. Idan ka yi wannan verifying ya yi success, na so in nuna sakamakon layin da za mu je receiving baya kusa da ni. Kun ga abin da daddare. Kamar yadda kuke gani, idan ka danna wannan alama na add money, ta nan ne za su baka account number naka. Ta nan ne in ka yi verifying ɗin komai za su baka account number naka. Kuma zan nuna muku yadda za mu fara kuma a yanzun nan. Kamar yadda kuke gani, idan ka danna add money, idan kana so ka sa kuɗi cikin wannan wurin, kuɗin naka kuma su hau wannan wurin da kuke gani. Kun ga wannan zero ne. Zan shiga account ɗin da yake da kuɗi yanzu, za ku gani. Yanzu kamar misali. Kamar yadda kuke gani yanzu ga account mai kuɗi na shiga. Idan kun duba za ku ga wannan account nawa ne, za ku ga akwai kusan ₦4,000 a ciki. Za ku ga hoton ma ya hau. To yanzu wurin da nake so in nuna muku, wannan wurin idan za ka yi add money, za ka taɓa shi. Za ku ga yanzu ni idan na taɓa bank transfer ɗin nan, ina so ƙila in sa kuɗi a ciki. Za ku ga account number nawa ya bayyana. Wema Bank ne. Kuma Wema kun san banki ne. Ga account number nawa nan, zan iya copy ɗin shi in tura a turo mun kuɗi ko nawa ne. To ya za a iya amfani da shi akan Roqqu da nake magana? Shi wannan Raven ɗin zai taimaka ma sosai wurin ka tura kuɗinka zuwa Raven application ɗinka. Sorry, zai taimaka maka zuwa Roqqu ɗinka. Kamar yadda muke gani yanzu. Wannan ina transaction da shi, na yi bidiyo na bayyana saboda Raven shi ma yana taimaka ma harkan crypto sosai. Yanzu idan zan shiga history za ku gani cewa na yi transaction da shi sosai. Kamar yadda kuke gani, wannan Raven na yi aiki da shi sosai. Na yi turin kuɗi, na yi receiving kuɗi a lot sosai ma, za ku ga shi da yawa da yawa. Za ku ga shi yana nuna maka cewa idan kuɗi ya shigo za ka ga credit, idan kuɗi ya fita za ka ga debit. Gashi nan yana ta nuna maka alama idan kuɗi ya shigo za ka gani debit, credit, debit, credit za ka gani. To wannan yana da kyau sosai gaskiya a harkan crypto. Ka tura kuɗi ka yi receiving kuɗi da shi. Wannan duk ni na aiki da shi. To kamar yadda muke gani, ya za ka yi amfani da shi? Yanzu shi kenan mun gama. Idan ka yi verifying ɗin da na ce sun baka account number, da zarar ka zo wannan wurin ka yi generating account number, ka zo nan wannan wurin ka ga sun baka account number, to kawai ka gama da matsalar Raven. Ka gama. Me ya rage? Ka fara harkan ka da shi. Kun ga ga kuɗina nan zan iya tura wa wani. Ya za ka yi ka tura ma wani kuɗi ta bankin shi? Kuma wannan Raven ɗin, idan kai kana da Raven, ina da Raven, kawai zan iya baka sunana Bangis Kebbi ka turo mun kuɗi ba tare da na baka account number ba. Ta yaya za ka yi kenan? Ga guri nan wannan send money ɗin nan. Idan ka danna, idan wanda ka san yana da Raven ne za ka tura ma kuɗi, kawai za ka yi amfani da Raven username. Kun gani? Za ka sa username ɗin mutum. Kana sawa, ka sa amount, in dai ka sa username ɗin shi ko email ɗin shi, za ka ga sunan shi ya bayyana.
Kawai sai ka tura mai kuɗin. To idan za ka tura zuwa, kamar yanzu ni na cire kuɗina daga Roqqu sun zo nan saboda ya fi sauƙi yanzu. Haka in za ka sa kuɗi ta Roqqu ɗinka ka sai coins, ka tura su ta cikin wannan Raven, ya fi sauƙi. To yanzu ni ina so in tura kuɗina zuwa wani account nawa na banki na irin Zenith ko Access. Kun ga tunda wannan Wema ne. Kawai sai in danna send money. Kana danna sai ka danna bank. Ba su charges, ba wani charges da za a yi. Kamar yadda kuke gani yanzu sai in saka amount. Ina so in tura 500. Misali ne zan bayar. In saka account number na 238833. Sai in zo in zaɓi banki. Wane banki ne? Zenith. Sai in zaɓa in rubuta. Wannan narration transfer da kuke gani, wannan za ka rubuta abin da ka ga dama ne, amma duk transaction ɗin da za ka yi na harkanka na abun nan na crypto, kada ka taɓa bari a sama crypto wurin narration. Kawai dai sai in sa Bangis kamar yadda kuke gani. To kun ga sunana ya bayyana da nasa account number nawa na Zenith. Kun gani? Gashi nan Zenith ne, ga kuma suna ya bayyana Abubakar Abubakar. Kawai sai in danna wannan process ɗin. Kun gani? Kun ga kuɗin za su je, nawa za su je? Gashi nan. ₦500. Kun ga fees ₦10, amma kuma ba za su caja ba kuɗin da zan tura. Yana da sauƙin aiki sosai. Yanzu kamar yadda kuke gani, idan na danna, kuɗina za su je. Idan na danna process, kuɗin za su wuce zuwa banki na Zenith. Kuma wannan charges ɗin ba za a caja ba saboda free ne. Gaskiya ba sa caji. Kamar yadda muke gani cikin sauƙi, wannan Raven yana taimaka maka haka idan za ka tura kuɗi zuwa Roqqu naka kamar yadda muke gani. Yanzu misali sai in je Roqqu in ce ina so in yi depositing kamar yadda muka fara na ce zan yi bayani. Yanzu gashi idan na zo cikin Roqqu nawa, na danna deposit, mun zo nan da ku, sai in ce ina so in sa ₦1000 misali ne. Kun gani? Sai mu zaɓi wannan wallet P2P ɗin nan. Kana taɓa shi za ka zaɓi Raven ɗinka, gashi nan ya bayyana maka. To kun ga already ina da kuɗi cikin Raven, ina so in tura su Roqqu domin in sai coins. Kun ga nawa ne zan sa? ₦1000 ce amount total, gashi nan. Sai in zo in copy wannan sunan da kuke gani. Yanda ake saka kuɗi, kowa ya kamata ya mai da hankali a nan. Yanda ake sa kuɗi a Raven kenan. Yanzu sai in copy wannan. Gashi kamar yadda kuke gani na kwafa sunan, sai in yi minimizing in je cikin Raven nawa. Sai in zo in danna send money. Fatan kowa ya gani, send money zan taɓa. Zan tura kuɗi ne, sai in ce Raven username saboda su username zan yi amfani da shi. Kun ga na kwafi username ɗin, sai in saka shi a nan. Wanda username ɗin da aka bani a can Roqqu, gashi na saka Resonance ɗin nan, Resonance. Gashi nan na saka amount, abin da na rubuta a can cikin Roqqu ɗina shi zan sa a nan, ₦1000 na sa, kun ga na saka a nan. Sai in yi verifying domin in ga sunanta. Gashi nan Resonance ɗin, sai in zo nan in danna verifying. Kana danna za a bayyana ma sunan, gashi nan ya bayyana. Sunanta da sunan mahaifinta. Resonance Okigwe. Za ka zo gashi nan sai ka rubuta wannan narration ɗin. Kun gani inda aka ce narration, shi ne za ka je ka kwafi wannan. Kada ku yi kuskure, kada ku manta wannan narration, transfer narration. Za ka taɓa shi da yatsa duk yawan shi. Kana taɓawa za a ce maka ya yi kwafi, gashi nan a ƙasa, narration has been copied. Sai ka yi minimizing ka koma ka saka shi a nan wurin, ka danne da yatsanka. Nan wurin da kuke gani za ka danne da yatsanka sai ka yi paste, gashi nan. Kun ga gashi nan na saka wannan abun da kuke gani, gashi nan, sai ku kalle shi in minimizing ku duba, gashi nan shine na kwafa na saka. Bayan ka saka shi sai ka zo ka danna wannan alama na complete. Zan tura ₦1000 cikin Roqqu nawa. Sai ka sa pin ɗinka guda shidan nan. Bayan ka saka pin ɗinka sai ka danna complete kamar yadda kuke gani. Yanzu zan sa kuɗi kenan cikin Raven, cikin Roqqu ɗina, gashi sun tafi. Shikenan na tura ₦1000. Kun gani? Kun ga kuɗina sun dawo 3,000. Na riga na tura. Sun je cikin Roqqu yanzu. Zan je in ɗan jira su kaɗan. Yanzu gashi sai in ce na tura, sai in gaya musu. Bayan na tura sannan zan danna wannan complete deposit. Kawai sai in danna cewa ai na tura 1,000. Yanzu za ku ga kuɗin da nake da su nan ₦800 da ₦500. 800 da ₦500. Yanzu muna tare da kuɗin za su shigo nan. Muna tare da ku kenan, na tura kuɗi, yanzu ina so in sai coins. Kun ga ban tura wani abokina ko wani wanda ya san harkar crypto ba domin ya sai min coins.
Ƙila Bitcoin nake so in sayi, ko Ethereum, ko wani Tron, ko wani coins dai daban, ko Wakanda Inu, ko Shiba Inu da sauransu. To kun ga ban tura wa kowa ba. Kun ga gashi nan sun gaya min cewa debited, an yi debited ɗina daga Raven, na tura su zuwa wannan Roqqu ɗin nawa. To yanzu idan suka shigo, za ka ga alert ya bayyana a saman wayanka cewa an turo ma kuɗi ko ka tura kuɗi cikin Roqqu naka. Wannan kuɗin da na nuna muku alama na nan 800 da naira 5, yanzu za su kasance 1,800 da naira 5 saboda na tura ₦1,000. To kun ga yanda ake sa kuɗi kenan cikin Roqqu, yanda za ka sa kuɗi. Idan kuɗin sun shigo, sannan ka je ka sai coins. Yanzu tunda muna tare da ku, bari mu ɗan fito ku gani. Mu yi minimizing, mu fito mu goge domin mu jira kuɗin su shigo. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ga saƙo a sama dai da na fito na ɗan shiga WhatsApp. Ga saƙo a sama ya bayyana cewa na turo abin nan, Roqqu ya zo. Za ku duba ku gani yanzu gashi. Kun ga na tura ₦1,000 kuma ta shigo cikin Roqqu. Yanzu zan je cikin Roqqu ɗin in duba domin in yi confirming shin ta shigo ko bata shigo ba. Gashi sai in fitar da security. Kamar yadda kuke gani, ₦800, gashi nan 800 da naira 5. Yanzu sai ka ɗan yi refresh, ka ɗan dafe da yatsanka ka jawo. Kun gani, gashi yanzu ta ƙaru. Gashi nan yanda kuke gani, ₦1,800 da naira 5 sun shigo. Kuma haka sun turo min saƙo ta email ɗina cewa ₦1,000 ta shigo cikin Roqqu nawa. To yanzu tunda ₦1,000 ta shigo, sai ka je kana son ka sai coins misali, ₦1,000 ta shigo. To haka ma wannan ₦1,000 ce ta shigo a nan. Wannan yanzu ba ta ƙaruwa, ba ta ragewa. Duk abin da kuka gani a nan, your balance, baya taɓa ƙaruwa, baya ragewa. Kun gane Hausa? Baya ƙaruwa, baya ragewa har abada. Sai in ƙila inviting ne. Amma baya ƙaruwa, baya ragewa saboda ba coins ba ne nan, normal kuɗinka ne ka sa. To shine bambancin ka sai coins ka ajiye da yake increasing da ka je ka kai kuɗinka a banki ka ajiye. Bambancin kenan. To kun ga yanzu ana nuna ma wannan bankin ne shine balance ɗinka. Yanzu sai in yi amfani da wannan kuɗin ₦1,800 in sai coins, domin coins shi kuma zai bani kuɗi nan gaba idan na yi haƙuri. Na tura ₦1,000 kuma gashi ta shigo. Ko kuma yanzu a ɗauka a ce coins ne na saida. Kun gane ai. Kamar yanzu, kamar da kuke gani, Ethereum ɗina yanzu gashi. Sai in ce ina so in saida, sell. Yanzu in rubuta ai na ₦1,000 nake so in saida. Sorry, na 500 nake so in saida. Yanzu in nuna accept, sai in sa password nawa. Bayan na saka, in yi complete. Idan ka ce kamar saidawa ne za ka yi. To in ka saida wannan, ba saida nake so in yi ba. Idan ka saida, kun gane? Idan ka saida, kuɗinka zai je can ya ƙaru. Duk abin da ka saida a nan, kun gane? Kuɗinka zai dawo nan a balance ɗinka. Kuɗinka zai dawo nan wurin. Idan kuɗinka ya dawo nan wurin, kai kuma kana da buƙatar kuɗi, kana so ka cire, sai ka danna withdraw. Gashi nan kamar yadda kuke gani yadda za ka cire kuɗi. Ina so kowa ya iya wannan. Sai ka danna withdraw. Ya kake so a biya ka? Gashi nan sun tambaye ka. Choose an option to continue. Gashi nan withdraw to wallet fast. Ya fi sauri gaskiya. Wannan ya fi sauri. Wannan shine da bankin ka sai ya kai 50,000. Amma wannan ₦500 ma za ka iya cirewa. Yanzu kamar yadda kuke gani, sai ka zaɓi wannan. In ka danna, za ku ga akwai Kuda kuma. To amma wannan shi yake yi, wancan ma ba yi yake sosai ba. Kun gani? Sun nuna mana ƙasa wallet peer to peer not available. Amma Kuda ko da yaushe ka tashi withdraw, Raven ɗinka zai fi sauƙi. Kamar yadda kuke gani gashi, sai in sa username. Yanzu in zan sa username ɗina, zan sa Bangis ne, Bangis. Bangis Kebbi yake. In sa amount, ai ₦1,000 nake so in cire. Kun gani? Gashi sunana ya bayyana saboda Bangis na sa kuma. Za su turo min kuɗina. Kamar yadda kuke gani. Gashi nan sunana ya bayyana kuma Bangis username ne na saka. Kamar yadda kuke gani. Kawai sai in tura musu. Zan yi accepting su tura mun naira ta 1,000 cikin Raven ɗina. Haka da sun shigo cikin Raven ɗina, na ce muku kuɗi sun riga sun zama naka. Ka riga ka yi withdraw kenan. Wannan misali ne kamar yadda kuke gani. Idan kana yi ka bai ba za a ƙara dannawa ba, abun damuwa ba ne. Kuɗinka za su shigo cikin minti 5, kuɗinka sun shigo. Wannan yana da sauƙi, abu ne mai sauƙi. To yanzu ba shi na zo yi ba. Kamar yadda kuke gani na sa kuɗi. To sai ka ɗauka ga kuɗinka nan 18.
Tunda ka sa kuɗi, sai ka je ka nemi coins ɗin da kake so ka saya. Kun gani? Sai ka je ka sayi coins ɗinka. Buying. Kamar yadda kuke gani, da na danna Bitcoin ɗin nan, sai ka zo ka danna buying ɗin nan, sai ka zo ka yi. Tunda za ka zaɓi coins ne mai kyau, mai feature domin ka saya, sai ka rubuta amount, ai na 1,000 kake so ka saya. Sai ka zo ka danna, sai ka yi accepting. Ka saka password naka. Idan ka saka, ka yi complete. Za su ɗauki ₦1,000. Idan suka ɗauke, sai su saka maka coins ɗinka. 1,000 za ta tashi daga can wurin, za ta dawo a cikin coins ɗin. Za ta canza, tana tashi tana hawa ita kuma. To kun ga ba shi na zo yi ba ni ma yanzu. Misali ne nake badawa. Na so da sabon account ɗin domin in nuna muku saɓanin number NIN number nashi, number shi na waya da ya sa a national ID card baya tare da mu. Wanda aka wa rajistan baya kusa. To kamar yadda kuke gani, wannan ma kusan duk wanda zai yi wannan, zai bi wannan procedures ɗin, zai gane abun ba wuya. Wannan shine hanya mafi sauƙi. Ka iya saye, ka iya sa kuɗinka, kuma ka iya saye da kanka, ka iya cirewa, ka iya saidawa coins ɗin, duk na nuna wannan. Wannan su ne abu mafi sauƙi. Sai kuma abubuwa na gaba, za ka iya sayan katin waya da wannan kuɗin. Duk abin da yake nan shine abin da za ka iya cirewa ya zo cikin account ɗinka. Abin da ba ka gani nan ba, ka ga wasu kuɗi nan rubuce, a'a, su kuɗi ne wanda ka sai coins ɗinka aka tattara masu. Sai in saidawa za ka yi sannan ka cire kuɗin. Mun fahimta? Wannan shine bayani. Za ka iya recharging sauransu GoTV, ka sa kati, ka sa data. Amfanin Roqqu kenan. Kuma na nuna muku amfanin Raven, wanda shi ma mun yi amfani da shi wurin tura kuɗinmu zuwa Roqqu. To kusan mun fahimci wannan yanzu. Menene abu na gaba wanda za mu nuna? Shine Trust Wallet, wanda shi kuma za mu yi bidiyo a kan shi yadda ake rajista da shi. Wannan ma da Allah mu yi haƙuri saboda lokaci da kuma uzururruka. Duk abin da mutum bai gane ba, a group namu mun buɗe, mutum zai iya tambaya. Kuma za mu ajiye links na duk wasu abubuwa da kuke buƙata a ƙasa ko group haka da sauransu wanda mutum zai shiga domin samun wasu update. Wannan kaɗan ne daga ciki. Sai kuma sanayya na wane irin coins ya dace mutum ya saya. Su ma za mu na faɗa, za mu turo su da kuma contract address ɗinsu ko kuma inda za ka buɗe su domin ka sayi wannan coins ka yi holding ɗin shi. Da kuma ƙarin haske akan crypto, menene crypto ɗin? Duk shi bayanin mun fara yin shi. Domin ka ƙara gamsuwa da bayanin kuma ka fahimci meye crypto, yadda za ka tsai da kanka. In kana harkar crypto, to a rayuwa kana ga komai zai zo ma da sauƙi. Ɗan crypto ba zai taɓa sa wani harkan neman aikin gwamnati a ranshi ba ko kaɗan gaskiya. Allah ya datar da mu baki ɗaya, ya ba mu nasara kuma ya ba mu haƙuri da juriya akan abin da muke yi.